Wani dandalin binciken gaskiya ya bincike kan wani faifan bidiyo da ke nuna Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin rage farashin man fetur zuwa ₦100. Wani mai amfani da X, wadda a baya aka fi sani da Twitter, ya sanya bidiyon mai iƙirarin rage farashin mai wadda yake da tsawon daƙiƙa 12 a ranar 5 ga watan Maris na 2024.
I want to assure every Nigerians that things are now working fine and that by August ending, fuel will be sold 100 naira per liter.
Bidiyon ya nuna wani mutum yana kwaikwayon shugaban kasa, inda yake cewa a ƙarshen watan Agusta za a sayar da man fetur kan ₦100 kowace lita. A cikin faifan bidiyon da ke kara jan hankulan tun lokacin da aka sanya shi, an ji murya da yake kwaikwayon Tinubu na cewa, "Ina so in gaya wa 'yan Najeriya cewa abubuwa suna tafiya daidai kuma za a sayar da mai a kan ₦100 kowace lita a ƙarshen watan Agusta." Kafin zuwa ranar 10 ga watan Afrilu, mutane sama da 89,000 suka kalli bidiyon, ya samu masu sharhi kusan 200. Mutum sama da 700 ne suka sake wallafa shi, yayin da mutum sama da 100 suka adana shi. Wasu mutane sun yi ba'a ga sanarwar kuma sun ce karya ce sannan ƙage ce, yayin da wasu suna ganin bidiyon gaskiya ne. A cewar dubawa, an gano cewa bidiyon sauya shi aka yi, leɓen Tinubu suna motsi saɓanin abin da fiskansa ke nunawa. Akwai bambancin kan maganar da ake yi da abin da leɓen ke nunawa. Sannan an gano an yi amfani da wani abu ne na gyaran murya a bidiyon wadda ya kara tabbatar da karya ne. Dandalin binciken ya yi amfani da wani abin bincike na Deepweb domin tabbatar da ingancin bidiyon. Binciken ya nuna cewa bidiyon karya ne wadda yake cike da abubuwan zargi.